Alo? Wa alaikum salam.
Labuwa na wani malam.
Lafiya lau, wane ne daga ina?
Daga Ogun State ne.
Ogun State.
Yes sir.
To, kana lafiya?
Lafiya kalau malam.
To, me za ka ce? Ka ji abin da muke tattaunawa yau?
Na'am.
Ka ji abin da muke tattaunawa ko wata tambaya kake da ita?
Eh, tambaya ce gare ni malam.
To, me sunanka?
Sunana Umar.
Ok, to muna jin ka Umar.
Masha Allah. Malam, akwai abun da ake na kasuwanci ne nake son in ji position nasa addinin musulunci. Mutum zai sayi mashin. In ya sayi mashin ko keke na sai ko mota, sai ya ba wani. Misali in ya sayi ta miliyan 1. Sai ya ce to wannan abun ka kawo min miliyan 1 ko da 700,000 ko da 800,000 nan da wata 6 ka zama mallakin ka. Ana cewa high purchase a nan wurin da muke.
Eh.
To shine nake so bisa yancin.
Kuma ana kawowan ba tare da shi wanda ya ɗaukan ya cutu ko kai wanda ka ba wani ya cutu ba, ana iya yin hakan a wata 6 ana rabuwa lafiya?
Ana iya kan a rabu lafiya ba tare da an samu matsala ba.
To ai ba matsala, kaga kowa ya amfana kenan. Shi da ka ba mashin ɗin ai bai baka ko kwabo ba. Dama mashin ɗinka ne, amma sai ka yanke masa cewa da ribar da zaka bani da kuma kuɗin mashin nawa ya kai kaza, kai kuma ka bani ya zama mashin ɗinka. Kagan kai masa haka ba zai lalata mashin ɗin ba. Zai lallaba shi a hankali dan ya san a ƙarshe nasa ne. Amma da ce masa kai dinga kawo min kaza, dinga kawo min kaza, to sai ya je ya lalata mashin ɗin, kuma ƙarshe ku zo ku rabu da rigima. Zaka wannan babu matsala akan wannan. Alo? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. So wannan dabara ce ake yi domin kada wani ya cutar da wani. Yanzu wani ka bashi mashin gudu zai, wani ka bashi mashin lalatawa zai dawo maka da shi. Wani kuma ka bashi kace dinga kawo min kaza kullum, sai ya ce yau ba a samu ba, gobe an samu. Amma in kace wannan mashin ɗin ka kawo min kaza da kuɗi na da riba ta, kai kuma daga nan ya zama naka, to ka ɗaure shi. Na farko tunda yana so ya zama nasa a ƙarshe zai lallaɓa, kuma kai zai ƙoƙari ya sallame ka, kai kuma in ya sallame ka sai ka sake siyo wani mashin ɗin ka ba wani. Da haka za a ma kai ka mallaki kuɗi, shi ya mallaki mashin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa muke magana da ita?
Da Aisha Abubakar.
To Aisha Abubakar, muna jin ki.
Na wuni lafiya malam, ya ƙoƙari? Yanzu na hau ban ji bayanin da kuka yi sosai ba gaskiya.
To daga ina kike?
Daga Niger.
To yanzu kenan sai ke mana godiya, ki mana addu'a ki tafi tunda baki san me ake tattaunawa.
Na?
Eh, nace to muna godiya Aisha.
To malam, ina bara addu'a dan Allah.
To insha Allah, Allah biya buƙata ta alheri.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah tsare abinki.
Da wani.
Alo?
Afuwan, network din ne ya sauke.
Eh, kai ne ka dawo?
Eh, ni ne na dawo inda na ma magana.
Ta da ka ji na yi bayani na ce in aka yi haka kaga la darara wa la dirara. Kai baka cuce shi ba, ka ɗora masa abin da ba zai iya biya ba, shi kuma bai cuce ka ba, ya kawo maka kuɗin kuma ƙarshe ya amfana da mashin, kai ka amfana da kuɗi.
Eh.
Da kuɗi ya baka ne ka ce min ƙaro min kaza, to kaga wannan shine ka bashi kuɗin ya sai mashin ɗin, ka ce zan baka miliyan 1 ka sai mashin, sai ka kawo miliyan 1.5. Amma tunda mashin ɗin ka bashi, to kaga da sauƙi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah na wuni.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Nasa'i Muhammad.
Nasa'i Muhammad.
Yes, Mala.
Daga ina?
Daga nan Lagos.
Daga Lagos. To muna jin kamalan Nasa'i.
Malam, tambayar da aka gare ni. Kamar mutum ne ke baka kuɗi ka je ka siyo mishi kaya.
Eh.
To idan ka siyo mishi kaya, kana iza mishi sai ya turo maka kuɗi, kana iza mishi sai ya turo maka kuɗi.
Eh.
Ya halatta wai ka ƙara mishi kuɗi a kai koko dai?
A'a, da yake baka siyo kaya baka ne a matsayin kasuwanci ko a matsayin sautu?
A'a, a matsayin sautu ne, don kai za ka cire cikin kuɗin ka sai ka je ka siyo mishi kaya, sai ka iza mishi, idan ya saida shi ko sai ya zama ka.
To haka kuka yi da shi cewa an ka siyo zaka ƙara masa?
A'a.
Ah, to ya to kai na ladan siyowar.
Eh, shi ne wai kai sai ka sa a ciki shi idan kuka yi dama haka wai yarjejeniya take.
A'a, yanzu misali zai iya cewa ka siyo kaya a 1000, ni kuma zan baka 1200. Ai ka san nawa zaka samu. Kuma ka san nawa zaka, ana yin wannan?
Eh, ana yi.
To in an yi wannan ba matsala, ya san nawa ka siyo, ya san nawa zaka samu.
To
Amma in aka yi a ɓoye, bai san a nawa ka siyo, bai san a nawa ka ɗora masa ba, to ranar da ta bayyana ya gano yadda kake siyowa sai ku ɓata da shi.
To sai tambaya ta ji malam.
To.
To ni idan na je sayan kaya inda mai kaya. Misali ana sai su a 500. Sai ya ce shi ya haƙura, na nemi rage, ya ce wai ya bar mini akan 400. Shi ko shi wancan da zai ɗaga masa, sai na gaya miki cewa i na saye a nawa na so, sai na ce mishi na so a 500.
To kuskuren da kai kenan, da aka ce ma 400 na siyo.
Ke to ita misali ita wannan yana iya aka aza kenan haramun.
Yawa, in a ƙarya kawai kai, ai kai ƙarya, kuma ƙarya shi ce haramun ɗin a kasuwanci. Ka siyo 400 ka ce 500 ka siyo, gaskiya ka faɗa?
A'a.
Yawwa, to shi ake so ka kiyaye. Annabi ya ce in ka yi gaskiya a kasuwanci kai bayani. 400 ni kaga 500 ake sayawa, amma ni mutumin ya yi min ragin ɗari ɗari, sai kuma ka bani ɗari ɗari nan da aka yi min ragi, dan kai ba ka samu a haka ba.
Kwarai gaskiya.
Yawwa, to kaga ai bayani ne za ka yi masa, ya ce to ba komai na siya. In kuma zai iya samu a 400 shi ya je ya siyo a 400. Tunda kai aka wa ragin ba shi ba, sai ka gaya masa an min ragin ɗari ɗari, sai ka bani ɗari ɗari na.
To shi kenan wannan.
Ai bayani shi baya kawo matsala, in ba zai siya ba sai ka kai wa wani ba.
Eh, gaskiya.
Yawwa. Alo? Alaikum salam. Ba ni ne?
Musa Isa.
Musa Isa, daga ina Musa Isa?
Daga jihar Kaduna.
Daga Kaduna. To muna jin ka Musa Isa.
Na'am. Malam, na kira ne in yi maka fatan alkhairi, kuma Allah ya ba da tsari mana kai malam.
To mun gode Musa Isa, Allah saka da alheri. To shukran jazila. To kada a manta asalin bayanin da muka gabatar ya shafi jan hankali da nasiha. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Sunana Habib Dahir Adnan daga Ɗanbatta.
Habibu Dahiru Kuma Adnan.
Dahir Adnan. Adnan. Na'am.
To muna jin ka Habibu Dahir Adnan.
Masha Allah, malam, na ji nasiha da aka yi akan haƙƙin manzon Allah kan musulmi.
Sallallahu alaihi Amin amin.
Allah saka da alheri. Eh malam, ni tambaya ta akan suna ne malam da ake sawa, idan an sawa yaro suna na gaskiya, sannan a me ya kana da irin sunayen nan da ake sawa. Shi nake so, akwai sunan da aka sawa yaro nake so mu yi ma'anarsa. Ittihad.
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 Ijtihad ko ittihad?
Yes. Ittihad.
A'a, ka karanta daidai, ka san ma'anar biyu ce. Ittihad.
Okay.
Ijtihad. Wanne daga ciki?
Haj Haj Haj.
Had ne ƙarshe, D ne?
Eh.
Ittihad ai haɗuwa kenan. Haɗin kai. Haɗin kai aka samar.
Okay, to haɗin kai.
Eh, kaga ba laifi a sa mutum haɗin kai da a sa masa rabuwar kai fa.
Eh, to gaskiya dai kamar
Yau wataƙila in ya girma ya zama mai dalilin haɗuwar kan mutane.
Na gane, na gane.
Ba matsala wannan. Shi suna in mai ma'ana ba a korarsa. In yana da muni ne ko ya ɗauke da wata ma'ana mummuna ko kuma ya kama da sunan Allah ko kuma ya zama cikin sunayen da ba a sawa saboda muninsu ko saboda sun wuce kama a sa mutum Allah, ai kaga ba a yi.
A ina, ba zai yi ba ne mutum.
Yawwa, to ka gani, to haka kuma ba za a sa mutum sunan shaidan ko Iblis ko Fir'auna ko Hamana ko Karuna ko Lamaruzu ba.
Na'am, na'am.
Amma ma'ana in abu yana ɗaukar ma'ana shikenan. Ittihad haɗuwa.
Na'am.
Eh, shine. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Wala ana magana da Mustapha Abdulkarim Bango daga Ikara.
Kai Mustapha, sunan naka yawa. Mustapha wa?
Mustapha Abdulkarim Manzo daga Ikara.
Abdulkarim kuma Manzo.
Na'am.
To ina jin ka.
Yawa malam, nawa na kira ne mai fatan alkhairi kuma da wata tambaya da na daɗe ina son na yi.
To Allah ya ba mu sa'a Malam Mustapha.
Amin ya yi ya gare mu da kuma yan shawarwari, wanda shawarwarin kuma zan so a ce na same ka ne saboda abun kai ya zama kogul.
To bismillah.
To malam.
Fara da tambayar.
Na'am. Hello?
Muna jin ka Mustapha Abdulkarim Manzo.
Yawa malam. To ni ne na tsinci kuɗi, ina cikin buƙata, ina ta roƙon Allah ya bani.
Eh, kai ka tsinta.
Da bani kuɗin. Na sai kuma na tsinta kuɗi akan hanya a bani da su. Zai iya ɗaukan kuɗin mai amfani da su ko zan ɗauka ne na wanda yake da kuɗin cigiya a sadaka?
Dama a shari'ar musulunci ta koyar da mu da in kai tsintuwa kai cigiya. Musamman idan abu mai nauyi ne. Akwai 'yan ƙananan abubuwa irin su tsintar dabino ƙwaya ɗaya ko naira 1 ko kaza, abin da dukiya ma an tayar da shi ba ta waiwayensa. Amma akwai kuɗi mai yawa da shi ma wanda iyar ɗin wataƙila yaro aka aika ya tafi cefane, ko wani mai gida ne zai je ya siyo iyalansa rago, ko zai je ya biya kuɗin sadaki, ko zai je ya biya kuɗin magani, sai ya faɗi ka tsinta. To ai kaga wani yana kasa wani alarura an kai shiru.
Gaskiya ne.
So da haka sai kai cigiya, jama'a an tsinci kuɗi, amma ka zo kai bayanin yawansu da maɗaurinsu da inda suke jakarsu, sai a baka.
Na.
Idan aka shekara guda ana cigiya ba a samu mai shi ba, to daga nan ne shi kenan buƙata sai ta taso. Shin kai kana da buƙata kai amfani da su, ko kuma wani zaka ba ya buƙata ya amfani da su dan shi wancan ya samu lada?
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, amin amin. Da haka masu yin tsintuwa su ce Allah ya bani nan ba gade ba ne. Sai mutum ya ga ka ba ƙasa sai ya ce Allah ya bani. Nace masu yin tsintuwa su ce Allah ya ba su nan fa kuskure suke. Eh, tsuntuwa tana da dokokinta, har babi gare shi sunansa babul luqtati. Ka karanta tafan fiqhu, babi akai musamman babun tsuntuwa. Aka faɗi kala kala, akwai abin da zaka tsinta mai lalacewa, akwai abin da zaka tsinta na kuɗi, akwai abin da zaka tsinta na kaya, akwai abin da zaka tsinta in kafin kai cigiya ya lalace sai ka siyar ka aje kuɗin ka maka tsinci kwandon tumatiri. Haka kwandon tumatiri ba za a tsaya na cigiya zuwa shekara ba, da an bar shi ya kwana biyu lalacewa zai. Sai kai maza ka kafa shaida, sai ka siyar ka aje kuɗin, ka yi abin hoton bidiyo ka aje mai shin ya bayyana ka ce to dama zai lalace shi sa muka siyar. Akwai tsinta abu mai rai, akwai tsinta abu a cikin jaka, akwai tsinta abu a ƙasa, akwai tsinta abu mai yawa, akwai tsintar abu kaɗan, akwai tsinta inda jama'a suke, akwai inda jama'a ba sa nan. A gani to duk waɗannan abubuwan sai mutum ya kiyaye su. Malam Mustapha Abdulkarim Manzo Ikara.
Manzo Ikara.
Eh, to muna godiya.
Kuma Allah ya saka alkhairi.
To amin amin amin. To wata ran za mu bayani akan ladubban tsintuwa, saboda ana ta samun wato rashin fahimta akan wannan babi mai mahimmanci wanda musulunci ne kaɗai yake da shi. Kuma kaga da yawa mutane sun yi tsintuwa sun mayar, sakamakon haka Allah ya ɗaukaka darajarsu. Akwai wanda ya tsinci kuɗi a cikin jirgi ya kai, sakamakon haka ba irin kyautar da ba a yi masa ba. Akwai wanda ya tsinci kuɗi ya bayar, aka ƙara masa matsayi a matsayinsa na jami'in tsaro. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, sannu malam, ina
Sannu, kina lafiya? Sannu hajiya, wace ce?
Maryam ne daga Potiskum, ina da tambaya ne akan agajin mata.
Eh.
Suna yin agajin, amma ɗan lokacin da liman ya zo yana huɗuba, suna yawan ɗauke hankalin mutane akan wai za su gyara kusafu, su gyara wannan. Shine nace ina da tambaya, a ƙara mun bayani akan nima musu nasiha.
Ai abin da za a yi shine idan har liman kafin su daidaita sahun mata, a ɓangaren mata suke ko ɓangaren maza?
Ɓangaren mata ne.
To ai shine kin san mata da surutu, ai su kuma za su yi ta magana. In za a tada huɗu ba sai su zauna.
Eh.
Kada liman yana huɗu ba suna magana, dan ko nasiha ba a wa mutum ana huɗu ba. Kafin ai huɗu ba za a yi musu nasiha. To kufan ana huɗu ba ku kula da 'ya'yanku, ba a surutu, ba a hayaniya, duk su yi musu wannan bayani. Ana tada huɗu ba ko sun ji wani yana yi kasu ce masa kala in dai ana cin huɗu ba.
Yawwa, to abin nufi su ma mamun suna zaune a nutse, su ne suke damun mutane ma da magana. In an ajiye takalman sai suke ku daina ajiye takalman ku akan window kaza da kaza.
In dai an fara huɗu ba kina ji duk za su iya wannan kafin a fara huɗu ba, amma da an fara huɗu ba sai su yi shiru. Ko mutum ya zo ya aje ba daidai ba kasi masa nasiha in dai ana cikin huɗu ba. Ya kamata yan agaji sai an yi musu bita sosai. Da wa muke magana? Wa alaikum salam.
Ina magana da Sani Ibrahim Antaru ne.
Sani Ibrahim.
Antaru.
Hantaru kuma?
Eh, in ke ne ai malam.
Ok, ai na ji an ce hantara ne, na ji an ce hantaru.
A Sani Ibrahim Antaru in ke
Daga ina kake, Malam Sani?
Ina nan ne jihar Kaduna Kudan.
Ok, a Kaduna kake Kudan?
Eh.
To muna jin ka, Malam Sani Ibrahim.
Ina yana malam, mutum da yana azumi.
Eh.
Sai ya haƙo irin jinnan da yake zuba na hanci.
Na gane.
Ya azumin ku yake?
Azuminsa yana nan, sai jinin ya yi yawa.
In jinin ya yawa?
Na ce in jinin ya yi yawa, misali ya fara sa shi ya fara jiri, sai ya maza ya ci abinci saboda kai ya cutar da shi.
Eh, a bai cutar da shi ba kawai.
A ba komai, ba komai, azumi bai kare ban an yi haɓo.
To masha Allah, na gode.
Duk fita wani abu da na jiki gaba ɗaya ba wanda yake karya azumi in ba wasu da shari'a take bance ba.
Eh, na fahimta.
Alo? Alaikum salam, da wa muke magana? Abdul Jalil. Muna jin kamala Abdul Jalil. Ok, daga Abuja, muna jin kamala Abdul Jalil.
Za mu tambaya na shi ne, nace yanzu kamar a ce mutumin yana zaune sai bi karatun Kur'ani. Sai ji kan jikin shi na tashi. Sannan kuma wani lokaci in ya kwanta bacci, in ya yi mummunan mafarki haka, sai tashi sai na addu'a. Ko ringa lafiya ko ringa salati annabi ko kuma ya yana tasbihi haka a bakin shi. Shin hakan wani abu ne ko kuma?
Ya misali da kake jin karatun Qur'ani tsika kana tashi saboda tsaba tsoron Allah ne, ko saboda tsaba imani ne, ko saboda tsabar kayi ba daidai ba ne Qur'ani yake tsorata ka, ko kayi daidai yake ƙarfafa maka gwiwa, ko kawai tsika jikinka na tashi ne kawai saboda tsoro?
Eh, gaskiya sai wani lokacin da aya ne yadda maganar da ayan ya karanta wannan can fassara.
Eh, ta ai wani abu ne mai kyau, Malam Abdul Jalil, mutum yana karanta Qur'ani, Qur'ani yana tsikarinsa, yana ƙara masa taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum, ai da daɗi. Wannan mu ma muna son mu ji wannan, kowa yana son ya ji yana karanta Qur'ani, Qur'ani yana shigarsa. Shi kuma bacci wannan dama ka san akwai sururuci, akwai mafarkin gaskiya, akwai mafarki na shaidan, akwai na sururucin bacci da abin da ya dame ka. In ka tashi kawai daga bacci, in ka je abu zai baka tsoro, kai tofi a hagu sau uku, ka ce Allah ka tsare ni daga sharrin abin da na gani a cikin barci na. In kuma abu ne ya faranta maka rai, sai ka ce Allah wannan abin alheri ne, Allah ka tabbatar da shi. Na ƙarshe, waye wannan?
Assalamu alaikum.
Ya kuma dawa muke magana? Dawa muke magana? Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wane ne?
Kana magana da Abdulkadir Ismail daga garin Funtuwa.
Abdul Qadir Ismail.
Insha Allah.
To muna jin kamala Abdul Qadir.
Malam, ni tambaya ce gare ni akan ɓangaren gado. Wata yaya ta ce Allah ya mata rasuwa, to kafin ta rasu ta yi wasiya, wasiyar da dai shine ta ba da wani fili ga wata islamiyya. To tana da 'ya'ya guda uku, akwai mace babba sai maza guda biyu. To da aka zo kuma rabon gado, sai na je wata waje suna cewa wai babu hali a ba da wannan filin. Wai sai dai a ba yaran ta, ita kuma makaranta a samu wani abu a ba da.
Waye faɗa hakan?
Wani wai malami ne ya zauna ya yi wannan magana, sai ya ce to insha Allah ni kuma zan ƙara neman ka.
Eh, wasiya lokacin da za ta ba da filin an yi takardar lauya, an yi komai, an rubuta?
Ta rubuta, ai ita a rubuce dai malam, kaddara suwa da ta yi a rubuce, ko ni ta rubuta a wasiya.
Eh, a'a, wasiya kai daban, kana ji, wasiya daban. Ko mutum ya bayar da abu kafin, ai shi ta wasiya baka ba wa sai bayan ka mutu. Shi kuma waƙafi kana yin sa ne da ranka. Idan wasiya ta rubuta a jiki, sai aka duba aka ga iya abin da ta mallaka kenan, kaga dole a kwato shi. Yawa, amma idan waƙafi ta yi da ranta, a'a, shi ma din idan shi abin da ta mallakan ya wuce sulusi, dole a dawo da shi sulusi. Sai ya zama da aka lissafa abin da ta bari, wannan filin nata ya fi ƙarfin 1/3. Ita kuma wasiya an ce kada ka yi da abin da ya wuce 1/3. Ka gane? Amma da ca ta na yi waƙafi, tana da ta ce ta yi waƙafi, to ko iya kenan dukiyarta ba abin da za su yi akai, tunda waƙafi ana yi ne da ranka, ka yi abinka da kanka, dukiyarka ce, in ma ka ba da ita duka ba wanda zai ce maka mai dalili. Amma an ka ce bayan na mutu a ɗauki fili na a baya a islamiyya, sai aka duba aka ga wannan filin shine mafi girma a dukiyarka, kuma shine mafi yawa, kuma shi ya ma wuce sulusi. To kaga ba za a ba islamiyyan ba, sai da ƴan musu wani abu a ciki.
Eh, na fahimta.
Yawwa, to ina ji abin da ya faru kenan. To jama'a masu shigowa ku yi haƙuri, na ga ana ta shigowa, za mu kashe saboda lokaci yayi, a yi haƙuri.
A yi haƙuri, lokaci ya yi. Mun samu shigowar mutum 10. Akwai Umar daga Ogun State, akwai Aisha Abubakar daga Niger State, akwai Nasa'i Muhammad daga Lagos State, akwai Musa Isa daga Kaduna State, akwai Habibu Adam Adnan Ɗanbatta Kano, akwai Mustapha Abdulkarim Manzo daga Ikara, Kaduna State, akwai Maryam daga Potiskum, Yobe State, akwai Sani Ibrahim Hantaru daga Kaduna Kudan Local Government, akwai Abdul Jalil daga Abuja, akwai kuma Abdulkadir Ismail daga Funtuwa, Katsina State. Haka dukan ku muna muku godiya da kuma sauran wanda suka kawo mana wannan shiri na addini da rayuwa. Kowa Allah saka mana da alheri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.